Malam, ba fa zama za ka yi ka yi shiru ba. Tunanin ya za a yi ka samu mun kuɗi na ya kamata ka yi.
Kin ga zalaka ki gyale ni, tunani nake yi.
Tunani? To ka yi ka gama tunanin sai ka ban kuɗi na.
Kin gane, zan sa rabin gidan nan a kasuwa in biya ki kuɗin ki.
To ai wannan gidan ko ka sai da shi ba zai kai miliyan 2 ba.
To shikenan, zan biya ki abin da na biya ki, daga baya na cika miki sauran.
A ba mu yi haka da kai ba. Ba mu yi za ka dinga biya na da kaɗan kaɗan ba. Malam, kaga kuɗi na fa nake so duka.
Idan lokacin yi, duk abin da kika gani ke kika siya wa kanki.
Wannan ba magana ba ce. Idan har ka sai da gidanka yanzu, to za ka yi nadama a nan gaba.
To wani zaɓi nake da shi?
A'a, linzami da wuta maganin sangartaccen doki. Ka sake ta mana.
In sake ta?
Kwarai kuwa.
In karɓe mata kuɗi in ya aure sannan in sake ta? Ka ko san abin da kake cewa?
To, ta fitine ka, ta hana ka rawar gaban hantsi, ta hana ka cin amarcinka. Me ya kamace ta?
Gaskiya ba zan iya sakinta ba. Wannan magana kuɗin ma fa da ake, ba dan kuɗin nan ɗaukan sa ne na je na auro wata matar ba, ina tabbatar maka da cewa ba ta yi magana ba.
To shikenan, haka ne. To me zai hana ka ɗauki amaryar taka ku bar garin nan? Idan komai ya nutsa sai ka dawo.
Kai, yanzu kai kana tunanin wannan ita ce mafita? Kai dai wallahi kana da matsala. Ina gaya ma cewa ka taimaka min ka nemi min mafita, kana ka gane ni ka nemo min dalalai ko su gidan nan nawa, shikenan.
Rana zafi wa inuwa kuna.
Eh, mun duba gida wallahi, kuma ko ina da ina yayi.
Yanzu kaga can wajen nan ma ai normal ko?
Eh, a normal ne wajen. Wajen ba ka da matsala da shi.
Wallahi.
Yanzu idan za a yi wa gidan nan farashi nawa kuke ganin sai?
Ito gidan naka dai bai wuce miliyan 3 ba.
Miliyan 3?
Kwarai kuwa, in ma ya wuta kenan fa. Amma normal price 2.5 ne.
2.5?
Eh.
To gaskiya zan yi shawara. Idan ni shawara zan yi.
Okay.
Shikenan, to ba matsala. Yawa.
Okay, ba damuwa.
Ba matsala.
Na dai ji komai. Gida ya ƙara tsada ko? Naira miliyan 3.
To ai ko biki saurara ba kin san ni ba cutar ki zan yi ba ko? Me na labewa? Ki ba nan da sati guda. Zan baki kuɗin ki.
Nawa za ka bani?
Ni yanzu na san nawa za a siyi gidan? Ki bari mana in ji nawa za a siyi gidan sannan mai magana nawa zan baki.
Kaga, to gaskiya ni ba zan yadda ba. Ba zan taɓa yadda ka tsakuro wasu 'yan kuɗaɗe ka ce za ka bani ba. Sai dai a yi wa gidan nan kuɗi na saya a yi rubutu.
Gidan nawa za ki saye?
Eh mana. To na ga tsakanin iyaye da yara ma akwai ciniki, balantana miji da mata.
In ke za ki saya, ko ba zan rage miki ba. Saboda haka miliyan 1.5 nan za ki ɗauka ki bani.
Sai dai na siya gidan miliyan 3, in ya so daga baya na cika maka miliyan 1.
Gidan nawa za ki saya gaba ɗaya? Na lura dai kawai dai ba kya so ki gani da gida.
So dai nake na ga ba bashin kowa a kanka.
Gaskiya ban sai miki da gidana gaba ɗaya ba.
Lalle kam. Wallahi ba zan yadda ba, sai dai ka biya ni kuɗi na gabaki ɗaya.
Haka ke so?
Kai ma abin da ya kamata ka so a yi kenan domin a zauna lafiya.
To shikenan, tunda kin ce haka zan saya miki, amma kuma ina so ki san cewa sai dai fa ni ma ki biya ni miliyan 1 ta gaba ɗaya lokaci guda, dan ni ma ba zan biyo bashi ba. Idan kuma so ke ki gani na ta gayyara, wallahi kin yi ƙarya, ba zan ta gayyara ba.
Ba buri na ba kenan. Buri na na ga ka sauke nauyin da yake kanka don kar ka mutu a zo fita da gawanka a ce sai ka biya bashi.
Gaskiya ba zai yiwu ba a ce saboda wannan abin za ka rabu da gidanka.
Kin ga ki haƙuri. Zan bar mata gidan. In ya so ya kasance na biya ta, kin ga sai mu samu kwanciyar hankali mu koma gidan mu je mu ci gaba da soyayyar mu. Dan ragowar kuɗin kuma da za ta bani sai nemi hanyar zan yi daga juyawa.
Kai, kai. Wai ya bayanin wannan kwangilan naka ne har yanzu bata fito ba ne?
To kwangila dai har yanzu muna sa rai in Allah ya da ta fito.
Allah ya sa. Amma gaskiya ko tun da nake a duniya ban taɓa ganin mara mutunci irin matarka ba, wallahi bata da mutunci.
Ba za a yi. In Allah ya haɗa ka da mara mutunci ai sai ka yi haƙuri kawai. Ga wajen shi sai ku sa.
Ga takarda.
A'a, yaya, ka ijiye a wajenka tukunna. Ga kuɗin nashi.
Ga cikon kuɗi. Ni zan koma.
To, yaya, ka gaida su Umma. Ka ce ina gaida su.
Salamu. Sai an jima. Ka tashi lafiya.
Allah ya sa. Gaskiya Sakina, duk inda mara kirki ike kin wuce nan. Haka kawai ki zo ki saya gidan mijinki ki bashi ba shi da ko tubali saboda takamaki kina bin sa kuɗi. Ai ko wani ne yake bin sa kuɗi na tabbata zai masa lamani, balle ke iyalinsa.
Kada Allah gafara can. Me yasa lokacin da ya ranci kuɗin nawa baka ce bai yi adalci ba, sai ni yanzu kake gaya mu?
Insha Allahu wallahi sai ya gida wanda ya ci uban wannan gidan naki.
Wannan da kike ganin shi ba shi da wani burin da ya wuce ya tara mata a cikin gidansa. Sha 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 kawai.
Ga ki dai sha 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 wacce bata san abin da take yi ba.
Kin san Allah kar ki sake ki zage ni a cikin gidana. Wallahi idan kika ce zagi na zaki yanzu sai na saita ku ga baki ɗayan ku ku fita ku bar min gidana.
Kwantar da hankalinki, ai yanzu magana ta riga ta ƙare, za mu tattara ina mu ina mu bar wannan gidan naki. Amma ina son in gaya miki cewa kar ki manta yau ni amarya ce, za mu shiga ɗaki sannan mu tura ƙofa mu kashe wuta kuma.
Sabuwar amarya. Ke ce baki san shi ba, amma ni ya riga ya zama mun ruwa da jinin da yake cikin jikina. Allah sa idan kun kulle kofan kar ya fito yana tsaki.
Dama haka Sakina take.
Wallahi ta fi haka, kuma duk shi ya jawo mana, saboda me zai je ya karɓi kuɗin sa ya auro wanda da shi. Ni ban ce haka ba, da ya ji a yanda yake mun je mun yi auren mu cikin zaman lafiya cikin mutunci da ya fiye mana wannan cin mutuncin da ake mana a gidan nan.
Kinga, yanzu ne na biya ta kuɗinta.
Eh, amma kuma ka rasa gidanka ba?
To rasa gida akai naka fara rasa gida? Mutum nawa ne suka sayar da gidansu? Daga baya kuma Allah ya hore musu, daga baya Allah zai iya hore min gidan ma da yafi wannan. Wannan ba komai ba ne.
Kaga ni fa ko zaman gidan nan ya ishe ni saboda ba na ƙaunin ƙara ko da minti ɗaya a cikin, tunda an riga an gama duk abin da za a yi. Kaga tashi mu tafi.
To ai ni ma kai na dama abin da ke jira kenan, ki zo mu tafi. Amma ga gidanki a can ko?
Gidana daban, ba gidanka ba ne. Kai kake da hakkin ka kama min duk inda zan zauna a matsayinka na mijina. Ko da a ce ko na kai Hajiya Maryam Abacha kuɗi. A nan zan zauna tun da shi ne gidanka. Duk da ma dai gidan haya ne.
Sakina, barin Allah wai ke masifa da bala'i kike nema ne? Rashin mutunci kike ji?
Rashin mutunci kuma? Oh, kana nufin ni zan siya wa kaina gida, na saka kaina da kaina a ciki kamar ni nake auren kaina kenan. Mala, a gidanka zan zauna ba a gidana ba. Yawwa.
La tashi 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 akan kujerar nan saboda ba kujerarsa bace ta wuce, tashi.
Ba matsala. Na tashi miki. Bari na duba ina kika zaba. Domin ni ma na zabi nawa. Oh, nan shine naki. Wannan da ba kowa shine nawa kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan masifa yaushe ta kare?
Ba za ta taɓa ƙarewa ba har idan ba za ka tsawata mata ba ko kuma ka ci mutuncin ta kamar yadda take ci maka mutunci, to wannan bala'in ba zai taɓa ƙarewa ba kuwa.
A a a a a a a a a a. Biyawa Allah. Shawara kike ba shi ya ci mutunci na? Dan Allah ka ci mutunci na ka gani? Idan ban zaga na je na saya gidan kuma na baku notice ba.
La kin ga daga farkon unguwan nan zuwa ƙarshen unguwan nan gaba ɗaya ki haɗa ki siye su, amma ki sani kuɗin gado ƙarewa suke, kwana nawa ne sun ƙare dudu.
Yanzu na gano ki. Yanzu na gano ki. Dama so kike yi kuɗi na ya kare? To kin sa kanki a wahala wallahi. Domin ni ko da arziki na zan mutu. Ke ce kika zo a tsiya kuma a tsiya zaki kare tare da matsiyaci.
Ke? Ni ne mutsiyacin?
Kai ne. Me kake da shi? Gida ko mota ko shago a kasuwa?
Zancen banza. Ke ma yaushe kika gaji kuɗin? Lokacin da mahaifinki yana da rai ko naira ɗaya na ɗauka ya baku? Eh? Ni nake miki sutura. Na shayar da ke, na ciyar da ke. Duk wani abu da ke buƙata a rayuwa ni nake miki, na rufa miki asiri na aure ki. Amma yanzu dan kin gaji kuɗin lukudi, kuɗin da ko naira ba kya iya samu lokacin da babanki yake raye, waya za ki ƙarya arziki.
Aure fa kake nema, ya zama dole ka mun. Idan baka mun ba wanda suke takara da kai su mun saka saka.
Ai ni suka sani shi yafi alheri, wallahi shi yafi alheri. Saboda auren ki ai rashin sa'a ne.
Au, sai yanzu ma ka gane haka? Butulu?
Butulu? Butulcin me ne miki? Me ke taɓa a rayuwa?
Na so ka da arziki mana. Na baka aron kuɗi domin ka juya jari ka riƙe kanka da kanka, amma ka gagara ka je kai sakarcin auren wannan sakariyar.
A kinga kinga, da Allah bata, kar ki kula ta. Bata. Kar ki taɓa ta. Abin da take nema kenan. Ki ƙyale ta ta ƙara shi hauragiyarta da za ta yi. Muna da hanya mafi sauƙi da za mu ci mutuncin ta yadda ran mu yake so. Mu rama abin da ta yi mana. Kin zo gidan mijinki ko?
Eh.
To ga ɗakin ki can shiga.
Ba ɗaki nake so na zauna ba, a falo nake so na zauna, don haka. Wa.
Ke? Me haka?
Ha? Kaga duk ta mamaye falo da kujerunta ita kadai, sai ka ce falonta ita kadai. So nake na dan matsar ni ma na su samu inda za su zauna.
Kin gane? Wato duk rashin mutuncin nan da kike yi na iya ɗaga ƙafa da zan miki. Idan kika ci gaba ina so ki san cewa ba zan ci gaba da haƙuri har abada ina kallon ki haka ba, zan ɗau mataki.
Zo ka taka ni dan Allah. Na ce zo ka taka ni, kar ka ɗaga kafan naka, ka taka ni na mutu.
Sakina, kin ga wannan haukan naki da kururuwa da kike yi, na san me yasa dalili. Dalili ba kya son mu haɗe da Ahmad mu zama ɗaya ko? To bari ki ji in gaya miki, mun riga mun haɗe da Ahmad, mun riga mun zama ɗaya, ɗaya kuma na har abada.
Ke wannan ya dama. Kin ga baiwa Allah, ni fa ya fara aure kafin ya auro ki.
Kin san me nake so da ke? Nabila, tashi mu shiga ɗaki da Allah. Ɗauki wayar ki maka a ce ta ɓata tashi. Mu je.
Kun ga dama ku shige bayan gida ma.
Mu shiga ɗaki.
Ga sauran abincin nan kya samu.
Saura.
Nan na san da yunwa.
Nan nan za ku shiga, mu shiga nan.
Zo. Zo. Kin ga saura nan. Ga saura nan da ki shiga ɗaki da shi.
Rashin mutunci ki yi ki gama. Ina tabbatar miki da cewa ina nan zan kawo martani.
A'a, sai ka bari sai na gama nawa tukunna. Idan ya so idan na maka wanda ya fi wanda ka min sai ka rama kai ma.
Shi ke. Za ki sani yanzu da ki ci gaba da burin mai Ah, sweetheart.
Mu je zuba malam, mu zuba mu gani. Kai ka ga sweetheart ni ban ga. Oh! Ce wani wai wani wai mu zuba mu gani to.
Wai me yasa ba za ka saki Sakina ba ne?
Saboda ƙawarki ce.
Ƙawata kuma.
Ah, ba kun haɗe mun kai ba?
Ni fa kawai na yi wannan abin ne kawai fa dan fa a zauna lafiya.
Gashi kuma ba zauna ba.
To gaskiya na gaji da zama da ita. Gaskiya idan kana so na sai dai ka saki ta.
A'a. Gaskiya ba zan iya sakinta ba dalili ba.
To kuma sai ka zauna kullum tana ci maka mutunci?
Ai duk mutumin dama da shi zai ƙara aure, zai tsammaci irin wani abubuwan. Musamman ni da auren nawa ma ya zo da haka. Saboda haka ni dai kawai zan ci gaba da haƙuri har komai ya wuce. Ke ma ki haƙuri kawai. Kin ji?
Kai, Waladin na gaji.
Ko meye wani abun daɗi a gidan nan da zai saki ki dinga miƙa oho?
Amma dai kin san ban yi magana da ke ba ko kuma ban sa bakin ki ba. Bari ki ji in gaya miki, duk wata masifan ki da tashin hankalinki ba wai tsoron ki nake ji ba. Kawai ni bana son tashin hankali ne, kuma ina son ki san ni ma na iya.
Ni kuma ina son tashin hankali domin na iya shi, kuma tashin hankali na idan ya tashi sai ta shafe tarihin naki.
Ke, bari ki ji in gaya miki wani abu. Ni kuma na yi miki alƙawarin cewa duk wata masifa da kika zo da ita ko kuma bala'i, ina son in gaya miki cewa na shafe ki saboda na fi ki iyawa. In kuma kika zo da naki, zan zo miki da wanda ya fi naki akai.
Labarin rikici na kike ji amma baki san shi ba. Duk da haka babu matsala. Akwai ranar da dan tirsasa miki durƙusawa a gabana.
Sakina? Durƙuso? To ina son ki saka wannan abin a cikin ranki, duk ran da kika ganni a ƙasan ki na durƙusa, to durƙusawa ne zan kwaso kafan ki in watsar da ke.
Ƙarya kike yi.
Kaf ɗin danginku wallahi babu wanda ya isa ya zubar da ni ƙasa. Ko baki gane ni bane? Kin manta ko ni waye?
Ke? Wai wannan wace irin masifa ce haka? Wannan wani irin tashin hankali ne? Haka za ku dinga rayuwa a cikin gidan nan? Kullum da tashin hankali?
Masifar da ka kwaso ce, haka kuma za ka rungume ta.
Ni ban kwaso masifa ba, alheri na kwaso. Ke ce da kike da tsohuwar masifa da bala'i wadda kika bayyana yanzu.
Au, sai yanzu ka gane? Ka faɗi gaskiya ba ka yi ƙarya ba. Yanzu ne zan zazzage maka ɓoyayyen masifar har sai ka gane cewa babu sauran da ya rage a kaina.
Ban hana ki bayyanawa ba, amma idan za ki bayyana masifar ki, ki ɗauka ki tafi can gidanki, ki tattara ina ki ina ki je can ki je ki riƙa yi, ba a nan ba.
Ya zama dole na zauna a cikin gidan nan, ai gidan mijina ne. Idan kana so ka raba mu sai ka sama min wani gida daban ko ita ka sama mata, amma ba a gidana ba.
To na ji, ki je gidan naki ki kira dillalai su yi kasafi, musamman ne kuɗin haya duk wata ko kuma duk shekara in riƙa biya.
Kaga ba wannan zancen. Gidana ba gidan haya bane. Yauwa, ka nemi gidan da zaka saka matarka ko ka saka ni.
Okay. Na lura dai a taƙaice fitina kawai kike so ko? Fitina kike so. To ina so ki gane wani abu ɗaya, wallahi ki canza halinki, domin wannan abin da ke yi ba mai kyau ba ne.
Kanka ake ji wai mahaukaci ya faɗa a rijiya. Kaga malam, ka ban kuɗin cefane na. Hello? Abba, ka buga? A'a, kai wajen matun ko zaka je fa ka ɗibo kayan. Eh, ya gama yana shagon shi, ɗibowa zaka yi. Ba gidana ba, gidan mijina zaka kawo. Ha, to ai na siya wannan gidan. Na siya wannan gidan, yanzu haka ina gidan mijina. Mun koma gidan mijina, gidan haya da ya kama. Amma dai mu haɗu a gidan nawa, in muka haɗu a gidan nawa sai mu wuco gidan mijin nawa. To shikenan, mu haɗu, gani nan zuwa yanzu.
Wato baki da wani buri illa ki ci zarafi na.
Me kuma abincin zarafi? Ƙarya na maka? Ba gidan hayan ba ne?
Shikenan, ki ci gaba da yin duk abin da kika dama yi. Ina tabbatar miki da cewa akwai lokacin da zan rama.
Kaga, dan Allah fara bani kuɗin cefanen tukunna, idan ya so daga baya ka mai da martanin, in ka ga dama ma ka kashe ni.
Ba zan bayar ba, na ƙarfi ne. Ki zo ki karɓa in kin isa.
Me ya kawo maganan ƙarfi, bawan Allah? Bayan ka san ba matsiyaciya ba ce ni, ina da kuɗi na faljaka. Ina da kuɗin da zan ciyar da kaina, idan na ga dama na ciyar da gaddawa guda biyu.
Ba damuwa, zan san abin da zan yi a kai.
Gaskiya ka raba mana gida, kowace ka ajiye ta a gidanta.
Kar ki damu, na san abin da zan yi.
Yawwa Abba. Eh, ga ni nan na fito ai. Na fito eh.
Wani irin ka san abin da za ka yi bayan kana jin suna kiran waya tana cewa a zo a kwaso mata kaya, a kawo kaya cikin gidan nan?
To sai ta kwaso kayan man sai me?
A'a, to ga mun ta yadda za a yi kujeru biyu su zauna a cikin falon nan.
To wai akan ki za a je kayan nan ne?
Ko dai ba a kaina za a ajiye kayan nan ba, kai da bakin ka gaya min cewa matan nan taka fitinanniya ce kuma fitina take nema da shi. Kuma ni ka san me ke damuna, inda haka ne fitinan ta ita kadai ce ko ni bai dame ni ba, amma sai dinga haɗawa da ni. To wallahi wallahi idan na tsinke na fara masifa da bala'i, wallahi baka isa ka bullo wa gidan nan ba.
Wato za ki biye mata kenan ko?
A'a, to zan zuba mata ido ta zo ta kassara ni, wannan matar ta mata kashe ni, ai ka san ba zai yiwu ba. Ni fa gaskiya yunwa nake ji, ban ci abinci ba.
Ni ba na jin yunwa tunda wani abu kika ga na ci.
To me kake so yanzu a maka?
Ai wannan akwai abin da ake iya girkawa da wuri. Kawai abin da ya dace yanzu ki je ki ɗauko gyalen ki mu zo mu tafi restaurant mu ci abinci.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a, lafiya kike mana tsaki?
Takurawa ku ta yi yawa. Haba, dan Allah kuma ku fidda mazajen aure, ku samu ku yi aure ku zauna a gidanku. Ku daina takurawa inda suka yi aure.
A dakata, kin ga. Wallahi tallahi ki daina shiga sabgata. Kin ga nan dai gidan mijinki ne ko? Amma wallahi wallahi idan baki daina shiga harkata ba sai na miki rashin mutunci.
Ko?
Ƙwarai kuwa. To, bari na nuna muku ina da iko da gidan mijina, don haka da Allah ku fita.
A baki isa ba wallahi, ba zan fita ba.
Zo mu je.
Kuma ke baki isa ki fita ni daga gidan nan ba.
Ni ba na son tashin hankali wallahi.
A'a, dakata.
Dan Allah ki zo mu je, ki taɓa wannan matan dan na ga masifaffiya ce.
Wai me yake faruwa ne?
Ta yani jiwo daga shigowa gidan nan ba mu ce mata komai ba, wannan matan kawai za ta gaya mana maganan banza. Kuma ni wallahi tallahi ba haƙuri ne da ni ba, yanzu nan zan sa ki yi nadama.
Ke Sakina, ke Sakina. Kin taɓa kawo wani baƙonki gidan nan ko kuma kin taɓa kawo wani ɗan uwanki gidan nan na wulaƙanta shi? Duk abin da za a yi, ai.
Ni da ke mana, amma ki daina yi wa baki na. To bari ki ji in gaya miki, wallahi wallahi har idan ba za ki bar irin wa'annan halayen naki ba, wallahi daga me kamar rana mai kamar ta yau, wallahi na fara wulaƙanta ki ke ma a cikin gidan nan kenan.
Ba za ki iya wulaƙanta mutanen da suke zuwa gona ba. Kina da abin da za ki faɗa musu ne? Ko kina da bakin da za ki musu gori? Domin da ni da su duk iri ɗaya ne.
Idan kina maganan arziki ko wadata, ki duba wa'annan su ne arziki. Ke wani arziki ma yake da shi bayan ubanki kankamo da kuɗin luku da gare shi, sai da kuma sannan aka samu ake baku aka baku.
Wai ba komai. Da fama da talauci ai gwanda fama da arziki.
Dan Allah ki ƙyale ta, mu bari mu tafi.
Dan Allah ku zo mu shiga ciki.
Ai sai da na faɗa tun farko aka ce ni.
Ku shiga da Allah.
Ai ba kan ba ta kin yanzu nan sai in sake kwashi kashi.
Yawon bin gidan ƙawaye ana neman wanda zai aura. Ke ke ga fankan fankan yayin taki ma ba abin da za ta iya yi da ni, ballanta na ke shaka tafi traveling agency. Sha sha sha.
Ki je dan kanki.
Zance.
Nabila, ina taɓa ganin irin wannan rayuwa. Komai set biyu a falon ku, TV biyu, kujeru biyu, komai. Waye shi ku koma haka ne?
Kin ga wannan matan? Na rantse miki da Allah ba za a taɓa zaman lafiya da ita ba. Saboda 'yar iska ce ta gaske na gaya miki.
Ai ni na sani ai. Tun da ta je gurin launching ɗinki ta yi wannan abin na san ba za ta biyu da daɗi ba. Wannan matan ba mutuniyar arziki ba ce ba, ce a lambaran ni masifa na ne ga irin ta nan.
Kin san me take so? Ita fa ko ba ta ƙaunanta ga Ahmad ya shigo ɗaki na ne, shi sa ta min wannan shigo shigo ba zafin take nema mu dinga wannan shirin da ita. Kuma wallahi ƙarya take. Wallahi na gaya miki ƙarya take, bata isa ba.
Kin san Allah, ni idan ta yi wasa da ni a gidan nan kan na tafi sai na naɗa mata shegen duka, don ni ba ruwana.
Ni haɗa zancen duka kuwa, kin ga yanzu kina dukan ta cewa za a yi na zana tattaro ƙawaye na sun zo sun dake ta. Kawai ki ƙyale ta, ni kaɗai ma na san na ishe ta.
Wanda dai a taya ki tun wannan matan fa sai dai 3 in 1.
Allah dai ya huci zuciyar ku, ku yi haƙuri.
Sakina, Nabila, wato na ji daɗin yadda kuka haɗa kanku.
Ai ni tun ranar da ka faɗa min cewa bata da wani sauran mutunci a idonka, na ga to ma me abin damuwa. Ni na tattara ta na watsar mu zauna lafiya.
Yaushe na buɗe baki na gaya miki haka? Ni?
La ilaha illallah. Lalle ko ka cika munafikin mata. To! Wallahi ka ban kunya.
Sakina, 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 wallahi tallahi ban taɓa buɗe baki na gaya mata.
Ya isa, babu abin da zaka gaya min wanda zan yarda da shi, babu wata magana ka da zan ƙara yarda da shi. Gwara da ka fito ka nuna min cewa ni ban da mutunci kuma ban da daraja a cikin idonka.
Sakina. Ai wannan wulakanci ne. Ya zaki zo ki gaya mata abin da ban faɗa ba?
Kaɗan ma ka gani. Wallahi baka ga komai ba.
To shikenan, biki saki raba mu wallahi.
Shikenan, mu zuba mu gani.
Mu zuba mu gani din.
Ahmad, Ahmad.
Wallahi kin ji kunya. Kin ji kunya wallahi. Wallahi na dawo kuma insha Allah burin ma ba zai taɓa cika a kaina ba, yanzu na riga na gano ta ai.
Alhamdulillah. Yanzu abin da nake so da ke da ni da ke da ita za mu fita shopping. Amma zan saita ta. Daga ni sai ke kawai za mu je. Kwarai?
Kai?
Lafiya? Me ya faru?
Ƙawata ce na gani wacce aka ce ta yi aure, kuma na ganta tare da saurayi na.
Ƙawarki? Amma kin tabbata shi ne?
Shi ne mana, ita ma ita ce mana.
To?
Ai ko zan masa rashin mutunci.
Zaki masa rashin mutunci? Tabɗi can, saboda yayi aure zaki masa rashin mutunci?
Saboda ya yaudare ni.
Nabila.
Ha, kaga manyan ƙasa. Dama ana ganin ku a garin nan?
Kashi an gani. Na ji labarin kin yi aure.
Na yi aure. Ai baki da kirki, amma ko zuwa baki ba.
Na wancan da Ahmad, Ahmad shi ne mijin mai.
Dama kin san shi ne?
Na san shi mana. Haji Ahmad, na ka je ya gari? Nabila, wallahi na ji daɗin ganin ki sosai. Dan yau ya kamata in bar gari. Kuma da aka ce min kin yi aure na so in zo gidanki in taya ki murna. Gashi babu yadda za in zo gidanki a yau kuma in bar gari a yau.
Ke kin isa? Wallahi ko da kin dawo sai kin zo gidana.
Ke zo ki ji dala.
Me ya faru? Ba ni isha in ji.
Nabila, tsawon shekara na kusa Ahmad?
Motsa shekara 1 da shi ba.
Kaina ne kulli. Akwai abin da ya kamata ki sani, amma kuma ina tsoron faɗa miki.
Kin ga, in kin yarda ni, dan Allah ki gaya min menene.
Nabila, ina tsoron kar ku samu matsala fa da shi.
A wace irin matsala ke kuwa? Dan Allah gaya min menene.
Nabila, ina tsoron gaya miki. Duk da abin yana min ciwo saboda ya shafe ki.
Wani irin hali yake da shi?
Wata yarinya ce a university. Ya aje ta sa mata komai da komai a cikin gidanta.
Lalle Ahmad ya sa kansa a cikin fitina. Mu kenan zai dinga tozartawa a waje yana wulaƙanta mu? Ya je yana daduro da wata a waje? Wallahi bai isa ba, zai dawo cikin gidan ne ya same ni.
Saboda kullum mata mu mahaukata ne. Ba mu da hankali, ba mu san ciwon kanmu ba. Ba mu da aiki a rayuwa, kullum mu samu namiji a hannunmu shine burinmu. Ba za mu yi tunanin cewa mu haɗa kanmu mu da ya aura a cikin gidan mu zauna ba. Ba mu da wannan tunanin. Mu muna nan muna kare mishi mutuncin shi, amma shi yana can yana ci mana mutuncin mu.
Nabila, ki kwantar da hankalinki. Matukar abin da kika faɗa gaskiya ne, wallahi Ahmad sai ya gane kuransa.
Gaskiya ne mana, tun da gashi ta gaya mu. Ce mun ma ce wallahi in banda za ta bar garin nan da har gidan
Har gidan da ya kama da sai ta ɗauke ni ta kai ni, amma ce mun sai tana dawowa za ta ɗauke ni ta kai ni gidan in je in ga yarinya. Wannan wani irin cin mutunci ne. Mu muna nan a zaune amma shi yana can yana ci mana mutunci.
Ki kwantar da hankalinki, Nabila. In dai wannan ne, insha Allah Ahmad din ya dawo gidan nan sai ya ga bacin rai.
Assalamu alaikum.
Idan ba mu maganin shi ba ai shi yayi namu.
Me wannan munafikin yarinya ta gaya miki?
Gaskiya ta gaya mun.
Gaskiya da ta ce miki me?
Da ta gaya mun cewa ka ajiye wata kuna zaman dadiro da kai da ita.
Dadiro ni? Allah ya tsare ni. Wallahi tallahi sharte min.
Dama ko me aka ce na san sai kayi musu ka ƙaryata kawai, maƙaryaci azzalimi kawai.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba. Kin ku aure mamaki.
Kaga malam, yara za ka samu ka gaya wa wannan zancen. Mu nan duk da hankalinmu mun riga mun mallaki hankalin kanmu, mun fi ƙarfin ka raina mana hankali.
Yanzu ku yarda da ni ba kenan.
Gashi ka ba kanka amsa?
Ina na abincin yake?
Ba mu dafa da kai ba, sai dai ka je wajen wanda ka ijiye sai ta dafa ta baka.
Wallahi babu wata wacce na aji. Amma fa idan kun yarda da ni.
Kai ka sani dai.
Rantsuwa fa nake muku.
Rantsuwanka ba shi da amfani a wajen don mutane da yawa suna yawan rantsuwa akan ƙarya don su kare kansu.
Yanzu sai ku ƙaryata ni, ita kuma ku gaskata ta?
To wayan tambaye ka, idan ta maka sharrin riban me za ta ci?
Ni kuma riban me zan ci idan na yi dadiro? Me amfanin auren ku bi idan har zan yi dadiro? Shikenan. Zan tafi restaurant in ci abinci. Zan ga iya tsawon lokacin za ku tsaya kuna ajiye ƙarya a cikin ranku. Salamu alaikum, Abba. Na'am. Ina ƙofa gidana. Eh? Allah. To ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu. Yanzu zan zo.
Cikin hukuncin Allah na yi iya ƙoƙarin da zan yi, na kurkurɗa inda zan hulɗa kuma kwangilar nan ta tabbata. Sannan kuma abu na biyu, na samu mai siyan wannan kwangila. Don haka za ku ƙara min percentage.
Haba, haba. Kar ka zama mai son zuciya mana da san kai. Kar ka manta, mun daɗe muna bibiyar kwangilan nan. Mun kashe kuɗi mai yawa wanda kai shaida ne. Kaga, da Allah mistaken da yadda muka yi za mu baka abin da yake rabon ka shi za mu baka, ko ba haka ba?
Allah tsaya. Da muka daɗe din muna bin kwangilar, me muka tsina na? Ba sai yanzu da ya shigo ya kuɗa kuɗa sannan kwangilar ta samu karɓuwa ba. Kawai ka gaya mana menene abin da ake buƙata a ƙara. Mun ƙara mata masa kawai shikenan. Ka kana 20 kenan, mu 40 20.
Na fahimce ku. Ni zan ɗauki 20 million, ko za ku ɗauki 40 40 million.
Haka yayi. Wallahi yayi. Abin da nake ciki yanzu suka samu wannan kuɗin.
Allah ya sa masa albarka.
Mun gode. Ya da samarin ka.
To gobe zan kira su, za su zo nan sai mu rantaba hannu.
Ina ce musu samari kuwa.
Sai gobe zan kira su, za a rantaba hannu sai kuma a tura ragowar.
Saka a yi komai a gama. A yi a gama.
Kuna da joint account ne?
Miliyan 40?
Kwarai. Saboda ke da ke ƙarya arziki, saboda kin gaji wasu kuɗaɗe da wasu miliyan 8 ba, da wani gida da bai fi miliyan 3 ba. Eh? Ta shi yasa ba kyau ka riƙa yi wa mutum gori akan abin da ba shi da shi don baka sanya Allah zai da kai ba. Eh? Yanzu za a iya min girkin ko kuma yanzu ma ba za a iya girki?
A dole a maka girki mana.
Dole a min girki? Ke ma? Amma na tsaya zama ƙwace ba za mu girki ban je wajen ta, ai ina ganin wajen datiran zan koma ko? Ai min girkin.
A'a kaga, na haƙuri ma.
Haba.
Assalamu alaikum. Sakina! Nabila!
Amma alaikum salam. A'a. San da dawowa.
Yawa, sannun ku dai.
Yawwa.
Yawwa. Dama wani albishir nake so muku.
Ka ce 'yan kuɗaɗe za ka raba mana.
Kuɗi kuma? Ke ina ruwanki da kuɗi? Kina yar masu kuɗi. Kar ki manta, ke ce fa wadda ta sai gidan da nake haya sannan ta bani notice, ko kin manta ne?
Abin gori dai baya kaɗan. To ka yi haƙuri.
A ai dama ya gama bani haƙuri. Tunda har yasa na samu kuɗi, ko kuwa?
Dama albishi nake so muku game da wata zankaɗaɗɗiyar budurwa da ni. A halin da ake ciki kuma yanzu ina son fara dadiro da ita. Ya ƙwace.
To wannan ai inda sabo mun riga mun saba tunda ba farkon abu ba ne.
Kai yanzu dan Allah tutiya kake da irin wannan abu?
To ku ba 'yan shari ba ne? A zo a gaya muku ƙarya ku hau kai ku zauna ku yi ta min shari kuna mu rashin mutunci da ku ga dama? Da gwanda ma kawai ƙaryar da aka yi a kaina ta zama gaskiya.
Wallahi ka ji tsoron Allah. Ka ga wa'innan abubuwan da kake mana ranar gobe alkiyama wallahi Allah sai ya bi mana hakkin mu akan ka.
Wato kuma ga shafafu da mai ko? Saboda haka ku ni babu nawa hakkin akan ku. To kuma sai Allah ya biye min hakkina akan sharri da aka yi min kuka yadda kuka hau kai kuka dinga yi min ƙage kuna cin zarafi na yadda kuke so ba ƙyale ku zai ba kuma. Hajiya.
Ina jin ka.
Dama na zo sanar da ke cewa zan ƙara aure ne.
Aure kuma? Haba, da yaushe kai wannan auren da har zaka ƙara aure? Shikenan abin da kake samu a aure zai ƙare kenan?
Wallahi da Sakina da Nabila sun haɗe min kai ne gaba ɗaya na kasa gane kansu shi yasa naga ya kamata in ƙara aure.
Wannan kaɗai shine dalilin da zai sa a ƙara aure? Kawai ka ɗauki mataki a kai mana, kai maganin abin.
Ai kullun Sakina ziga Nabila take. Yanzu amma idan na ƙara auren nan to duk za su ga hankalinsu.
To ni abin nake gani kawai ka saki Sakina. In ya so ita Nabila idan ta ga ita kaɗai ce dole ne ta baka hankalinta.
Amma sai na yi auren tukunna, idan na yi auren sai in aiwatar.
A gaskiya ba na son auren nan. Haba, ina za ka kai mata uku?
Ai Umma, daga wannan Allah da ba zan ƙara wani auren ba.
Aure?
Ƙwarai kuwa.
Haba malam, kai ma ka san wasa kake yi.
Wasa nake? To shikenan za ki ga wasa.
Wai dan Allah da gaske kake yi?
Ƙarya zan yi? Kuɗin auren ne bani da shi ko kuma a'a 'yan matan ne kike tunanin cewa ba zan iya aura ba? Ai ko mata 10 nake so in aura a rana ɗaya zan iya yanzu. Ke ma dai kin sani.
Ahmad, wai dan Allah dan Annabi kai baka da wani aikin yi da ya rage maka a duniya sai kawai auren mata?
Sakina kenan. Kin gane? Kanki ake ji. A halin da ake ciki ma ni yanzu zance zan yi sai na dawo.
Ka daina irin wannan abun fa. Ahmad! Wai da gaske yake ne?
To gashi ga kina ganin ya fita. Da gaske yake yi mana.
Amin alaikum salam.
Ya haƙuri na baka tsaye ko?
Ai ba damuwa.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa. Ai zan iya tsayuwa a nan gurin ina zaman jiranki har damuna ta ƙare a kaina.
Kai kai da ina da kuma za akwai daɗin baki. Yanzu fa na tabbata duk a cikin matayen ka gaya mu kowace wannan kalmar.
Ku kuma mata ba ku da matsala illa zargi. Sannan kafin a fahimtar da ku magana da wahala.
Ba haka ba ne.
Haka ne mana.
Ya haƙuri, sorry sir. To, ya magana auren mu?
A gaskiyar magana ba za ka auri yarinyar nan ba.
Umma, saboda me?
Na sa an yi bincike a kanta. Kaga kuwa auren irin wannan yarinyar yana da haɗarin gaske.
Haɗari kamar ya, Umma? Umma, kin san lokacin da ka ɗauko magana aure fa za a yi. Munafukai kullum burin su bata. Me aka zo aka gaya miki?
Ba wasu munafukai. Na gaya maka bincike na sa aka yi a kanta. Ba wani ne izo har gida ya gaya min wani abu a kanta ba. Ina so in tabbatar maka da cewa uwar yarinyar nan sai abin da ta ce da ubanta. Saboda haka sai abin da ta ga dama ake yi a gidan nan. Ya za a in yadda ya yarta ta mai da kai haka? Ai ba zan yadda ka auro yar da za ta mai da kai irin wannan ba.
Umma, yarinyar nan ba haka take ba. Tana da halaye masu kyau. Kuma ina son ta. Shi yasa nake son aure ta.
To dole ne sai ita? Tun da dai ka dage sai ka yi auren nan, ashe ka nemo wata mana. Ka rabu da wannan yarinyar.
Umma, ga wacce nake so. Sai yanzu in karkata akalata kuma in koma gurin wata daban in ce ita zan aura. Bayan na yi mata alkawari mutanen gidansu da sun amince.
To ka san wani abu? Domin ina jin bata gaya maka ba. Bazawara ce fa, watan ta 9 da aure, auren ya mutu. Ta fito daga gidan mijin da cikin mutumin ta zubar. Aka yi ta shari'a. Kawo ku auren irin wannan bai dace ba.
Umma, Wannan magana babu gaskiya a ciki. Magana bazawara bazawara ce. Amma gaskiya ba taɓa zuwa da wani ciki ba. Masu gaya miki wannan magana ba su faɗi gaskiya a nan ba.
To shikenan, ƙarya suke, kai ne mai gaskiya. Ka kamun ita in ganta.
Ni ban ga kina irin fargaban nan na zuwa ganin surukai ba.
Me zai sa ni fargaba da faɗuwar gaba bayan ina tare da kai? Ai ina tare da kai ba na wani fargaba.
Ashe nan gaba kaɗan kenan zaki fargaba. Saboda in na kai ki gurin mahaifiyata fita zan yi in ba ku guri ko biyu. Kin ga bana nan.
Ko ɗaya, mahaifiyarka ai mahaifiyata ce, ba abin da zai sa ni fargaba a gabanta.
Ina fata kina sanar da abubuwan da suka rage ne.
Eh, abubuwan da suka rage ɗan kaɗan ne. Daga ka kai ni gidanku, ƴan uwanka su zo gidanmu, a sa rana, a ɗaura aure in tare shi kenan abin da ya rage.
To amma ko ban ji kin yi magana kayan lefe ba. Kin manta?
Ko ɗaya ba manta ne ba. Na san lefe yana firgita ku maza. Shi yasa kawai ban gaya maka, ni kuma ba na sa abin da zai firgita min kai.
Ahmed yaro ne mai taurin kai. Ina fatan ke ba za ki zama kamar shi ba. Abin da na gaya masa ya ƙiji shine cewa ya rabu da ke. Ba na son ya auri yarinya irin ki. Kallani sosai, abin da kika ji haka na faɗa. Saboda haka ina shawartar ki da ki ja da baya, ki je ki nemi aure gurin inda aka baza hannu ake maraba da soyayyaki.
Hajiya kenan. Ahmad ya baza hannayensa hannu biyu ya karɓe ni. Kuma hannayensa kaɗai nake da buƙata. Duk duniya bana wani son da nake wa Ahmad.
Ahmad ɗana ne. Saboda haka ina gaya miki zaman gidansa ba zai miki daɗi ba tunda ko bana son ki. Saboda haka ki ja da baya tun kina da daraja.
Hajiya kenan. Gaskiya na gaya miki ba zan iya janyewa ba. Don buri na ɗaya ne tak yanzu a rayuwar duniyar nan shine in auri Ahmad.
Kada ki tsammanin ko ina gwada ki ne don in ga irin son da kike wa ɗana. Gaskiyar lamari na gaya miki, kai ki kuskura ki ce za ki shigo gidansa don ba zai miki daɗi ba.
Ai Hajiya, gidan Ahmad ko kurkuku ne. Na shirya masa duk rintsi duk wuya. A kowane irin siga zan zauna a shi a gidan Ahmad.
Yarinya, baki san rintsi ba. Ina tabbatar miki da cewa baki san rintsi ba. Saboda haka zaman gidan nan ba zai miki daɗi ba a matsayinki na wacce ba na so, ba na ƙaunar ɗana ya aure ki. A hakan zai aure ki? To wannan kaɗai ya isa ya share miki hanyar nadama. Ina gaya miki.
Ba tabbas.
Har yanzu biki ce komai ba.
Me kake so in ce maka?
Game da abin da kuka tattauna da mahaifiyata mana.
Kana nufin za ta ci ban mata ba ne?
A'a, ai da abin da nake so mahaifiyata tana bani goyon baya wajen samun shi.
Gaskiya ne, don ka yi sa'ar mahaifiya.
A ke ma kin yi sa'a surka dai. Allah sa ita ma ta yi sa'a.
Insha Allah, don zan mata biyayya iya gwargwado.
Me ya faru?
Wallahi mami, matan nan in gaya miki biki ganda ta dinga zagi na ba, tana ta ci min mutunci.
Me kika ce mata ke kuma?
Abin da ke ma kin san halina? Ai ban raga mata ba, duk maganar da ta gaya min sai na ba ta amsa a daidai kan maganar.
Yawwa, kin kyauta min. Da baki mayar mata ba, da na saba miki.
Mami, ni ma da su ma zan yi a kai na asibiti saboda bacin rai.
Ai na san
Ai duk duniya babu wanda ya isa ya gaya min maganar da ba ta yi min ba in ƙyale shi, dole sai na mai da martani, ke ma kin sani.
Kin ga abin da nake so da ke. Ɗamara zaki yanzu. Wannan matar ba tare da ɓata lokaci ba ta gane kuskurenta.
Yawwa mama na. Oke, oh mama na. Ai wallahi sai na mata gashin kuma. Sai ta gane kuranta, sai na gasa mata aya a hannunta.
Yawwa, na san abin da na haifa.
A.
To Jamila, yau za ki tafi gidan mijinki. Kuma kin san can gidan akwai wasu matansa da za ki tarar. Saboda haka bai san irin karɓar da za su yi miki ba. Kin ga don haka kina buƙatar wani makami da za ki riƙe ki shiga da shi gidan nan.
Haka ne.
Na biyu, za ki matuƙar ƙuntata a gidan nan. Kar ki raga kowa sai wanda ya raga miki. Kin ji abin da na gaya miki?
Na ji mami, na gode. Insha Allahu za ki same ni mai ɗaukan mataki.
Ba zan taɓa rayuwa a gidan mijina a ƙuntace ba. Duk wacce ta ce min kule, zan ce mata cas. Kuma in tsohuwan nan ta nuna min hannu, wallahi sai na tauna yatsa. Har ƙashin sai na fasa, wallahi na tsotse jinin. Kuma matan shi, haba, ake san ni wargi ce daidai ƙugun kowa. Duk wanda ya taɓo ne ya san ya taɓa bala'i.
To alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana ta farin ciki.
A gare ka dai.
Wai me yasa kuke haka ne?
Ah, to ranar farin ciki kace. Mu ce maka muka yi muna farin ciki?
Gaskiya ne dalin. Kai ne kake cikin farin ciki yau. Saboda Allah ya ɗaga darajar ka ya baka Jamila.
Su daraja manya.
Ko ta ɗauka mu san ita bazawara ba ce.
To ai ba sani na bazaura shine abin tambaya ba. Abin da ya fito da ni daga gidan tsohon mijina shine abin tambaya a gare ku.
Wannan ke ya shafa, mu nan bai shafe mu ba.
To mu zuba mu gani.
Bismillah.
Na ga alaman ba ku da seti. Sai na seta muku zama a cikin gidan nan.
Kin ga ke Jamila, ki je ki saita tsohuwa zama ta gida kafin ki da ki saita mana zama.
Ke?
Ki Allah ja can.
Wai wannan wani irin abu ne? Wai me yasa kuke irin wannan rashin mutunci ne? Ko kwana ɗaya ba ta yi a gidan nan ba, amma kuna neman ku ɗaga mata hankali.
Amir, kana nufin cewa za ta raina mana hankali ne mu zauna muna kallon ta mu yi shiru? Bata isa ba wallahi.
Sakina, Sakina!
Kaga malam, kar ka min ihu, kar ka min ihu. Yawwa, ke kin isa? Ki je ki saita tsohuwa a gida tukunna.
Na isa hannafi.
Ki Allah waye dan rainin hankali.
Za mu zuba ni da ke ai. Za a ga wanda zai kwashe.
Bismillah, in dai Ahmad ne, in dai Ahmad ne
Banzawa wuya. Kina da mahimmanci a gurin shi ya ƙaro ni? In kina da mahimmanci ya ba zai miki biyu ba.
An buge.
Kina da mahimmanci ya auro ni? Ai kin auro bala'i, an auro miki bala'i. Za ki ga bala'i da kafarki.
Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki.
Wallahi sai ta ga annoba.
Kin gane? Abin da zan yi yanzu, zan canja miki gida.
Shi kenan ma.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. To ku ne?
Eh.
Yau sannun ku da zuwa. Lafiya lau. Ina gajiya. Ya gidan?
Na wuni?
Sakina? Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sannu.
Yawwa.
Yawwa.
Ya gidan?
Lafiya lau wallahi.
Lafiya dai ku?
Lafiya. Wallahi Hajiya, akwai matsala.
Subhanallahi. Matsala kamar yaya?
Wallahi Hajiya, Ahmad dai tun da ya wannan amaryan ya ware mata gida bai haɗa mu waje ɗaya da ita ba. Shikenan abubuwa suke ta caccanjawa. Ƙarshe ma yau kusan kwana 3 kenan bai zo gidanmu ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kin ga irin abin da nake jiya masa tsoro game da yarinyar nan ko? Ba yadda ban yi ba in hana yaron nan auren yarinyar nan. Far ya ƙe ƙasa ƙasa ya nace sai ya aure ta. Gashi nan irin abin da nake jiya masa. Ni kai na rage zuwa gidana.
Yanzu tsoron ma da nake, Hajiya, ba wani abu ne. Kin ga yarinyar na yan bariki ce, kar ta jefa ta mai da shi mijinta ce.
Ai ba zai yiwu ba. Ina ai ba zan bari ba. Ina raye ya zama mijinta ce? Ba zai yiwu ba. Bari zan je in same ta.
Da kanki?
Da kaina zan je gidan. Salamu alaikum.
Alaikum salam. San da zuwa.
Yawwa.
Na wuni?
Lafiya. Shiga ki mun magana da shi saboda akwai abin da ya kawo ni.
Baya nan.
Baya nan, ina ya je?
Ya fita.
To ki buga masa waya ki gaya masa duk inda yake zo, ga ina zo ina son ganin sa.
Ba ni da lambar shi.
Kamar ya baki da lambar sa?
To ƙarya zan miki Hajiya? In ina da lambar shi zan baki mana. Sai ya canza sabon layi.
Ya hakika kafin fito na kira shi ban same shi ba, amma ƙarya ne ke ki ce baki da lambar sa. Isasshiya.
To shi kenan Hajiya, tunda biki yadda ba. Ni gaskiya na gaya miki.
Yaro kenan. Kin ga, kada ki ɗauka kin cimma burinki a gidan ɗana. Kin ga idan kika yi haka kin yi babban kuskure. Kin ji na gaya miki.
Hajiya, buri ne nan kuma? Ai na riga na cimma buri na in dai a gidan ɗanki ne.
To shikenan.
Sai gani sai hange.
To shikenan, za mu gani.
Ah, daga baya kenan.
Ai tun da kika ce ba kya suna, wallahi kin taro match. Allah ya sa kin tana da filin bugata. Ɗan renin wayan tsohuwa. To, mijina sai yadda na yi da shi kuma ba za ki gan shi ba, nan ba shi kuma ba za ki samu ba. Da gangan na sa shi ya canza layi. Ha, haka kawai. Ba ya shiga rayuwar ki ke da kike tare da mijinki. Kawai ku dinga sa mutane ido, kuna sa sarkan ku ido. Ayyo Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, ko ba sa nan ne mutan gidan?
Alaikum salam. A'a, umma. Ke ce aka da sassafe haka a gidanmu?
Kamar yaya da sassafe? Me yake nufi? Aiko ni na ɗauka ina da ikon na riga hasken rana sauka a gidan ɗana.
Tabbas, kina da wannan ikon. Amma sai dai yau gani nai sammakon ma bai miki rana ba.
Innahu Alhaji ila qadar. Me yake cewa?
To yanzu ma kin zo ya fita.
Kamar yaya?
Wala ban sani ba.
Wai ina yake zuwa ne? Jiya na zo baya nan, yau ma kuma haka?
Kisan baya gaya min irin wayannan abubuwan, ni kuma bana sa kaina a cikin harkokin shi.
Ai da ma bai kamata ya dinga gaya miki komai ba. Hakan yayi kuma da sannu sai Allah ya kwato shi daga hannunki.
Hajiya kenan. A hannuna kugiya ne. Duk wanda ya shiga baya kuɓucewa. Domin ni alkhairi ce, ina so in ceto shi ne daga halakar da yake ciki.
Ta yaya za ki kwato mutum daga halaka? Muguwa mai baƙin hali irin ki.
Hajiya, kar ki ƙara gaya min bakar magana, dan ba kowane irin bakar magana nake ɗauka ba.
Wai idan aka gaya miki me zaki?
Kar ki ƙara.
Duka na zaki?
Zan mayar miki da shi kamar yadda madubi yake nuna hoto.
Ni kike gaya wa haka?
Na gaya miki.
Ni kike gaya wa haka?
Dan kawai kina uwar mijina? Uwar mijin da ta nuna tun farko ba ta so na?
Ke dakata.
To ba zai yi ba, ki kiyaye, ki iya bakin ki Hajiya.
Sai na nuna miki cewa haihuwa ba abar banza ba ce. Kin ji na gaya miki, kuma ni na tabbatar aurenki da ɗana ba ƙaramin tsautsayi ba ne, kuma sai na kawo ƙarshen sa.
Hajiya kenan. Ai ba za ki taɓa kawo ƙarshen zamana a wannan gidan ba, dan na riga na kafu a gidan nan. Ni da fita daga wannan gidan sai dai idan gawa na aka fita da shi. So kike kenan aure na ya mutu, mu zama ɗaya ni da ke, ke bazawara ni bazawara. Ba zai yiwu wallahi. Ke dai ki je can ki ci gaba da zawarcin ki, amma ina nan.
To ko ba auren ɗana ba.
Zama daren wallahi biki isa ba Hajiya.
Gidan nan sai kin bar shi.
Uwar mijin da kika nuna ba kya so na, ta ya za a raga miki?
Wannan fitsara taki za ta sa in soki?
Ai Tamban miki ba kika nuna min.
Ba na son ki. Ba na son ki. Kuma gida sai kin bar shi.
Kuma wallahi kin taro Wallahi Hajiya biki isa ba.
Fitsararriya.
Je ki dai ba za ki ga mijina ba wallahi. Da ɗanki ne yanzu sai yadda na yi da shi.
Za kuma ki ga haihuwa ba a bar banza ba ce.
Daga baya kenan.
Zancen banza.
Daga baya kenan, Allah ya sa ni ma ba juya bane. Yanzu ma haka ina ɗauke da ɗanki a jikina. Ba inda za ki ga mijina, kin dinga sun tanin zuwa kenan kullum ba zai same ba ki same shi a gida.
Takwara? Lafiya na ga yanayin ki ya sanja, kin yi shiru haka.
Hajiya, ai dole ki ga yanayi na ya canza. Gaba ɗaya komai na ma a ɓace ike. Sarkata ta ƙwace min ɗa. Ta hana ni iko da shi, ta hana ni iko da komai nasa.
To shi lusarin ina ne haka da har zai saki ragamar gidansa a hannun mace, takwara? Kada ki saurin yanke hukunci.
Wato a duk duniya ba wanda yarinyar nan ta raina kamar ni. Kar ki tona ki ga yadda muka yi da ita ɗazu da na je gidan. Saboda haka in dai har kika ga mace ta raina uwan mijinta, to a gurinsa ta samu dama. Ya zama lallai wajibi in bashi zaɓi wannan karan. Ko dai ya sake ta ko kuma in tsine masa.
Kar ki saurin tsine masa. Domin idan kika yi saurin tsine masa, kin ga kin taimaka mata ne a yaƙin da take yi da ke. Shi kuma ya lalace.
Ai gara ya lalace, kowa ma ya rasa.
Idan ya lalace ke kika rasa. Domin ita babu abin da ya dame ta. Tana iya in ya lalace ta rasa yadda za ta yi da shi ta tafi gidansu. Ta nemi takarda a bata, kuma kin ga ke kika rasa ɗa, ita babu ruwanta. Tana iya canja wani mijin, amma ke ba za ki canja ɗanki ba. Don haka ki nemi duk yadda za a yi ɗanki ya dawo hannunki, ki jawo hankalin ɗanki. Amma ba tsinuwa ba, takwara.
Gaskiya ne, Hajiya.
Jamila, Ke kuka? Jamila, lafiya? Ki gaya mana menene faru?
Ni ka sake ni kawai. Ka sake ni kawai.
In sake ki kuma?
Sake ni kawai. Mahaifiyarka ta takura. Ta zo tana ta zagi. Ni ka sake ni kawai. Ta ce ta za ka auro ni. Amma sai da na ce ka ce sai ka aure ni, me yasa za ka mun haka?
Wai Hajiya ce ta zo nan gidan take zagin ki? Dan Allah Jamila, ki haƙuri. Kin gane? Ban taɓa tunanin cewa Hajiya ta iya aikata haka ba. Amma karki da zan yi wato hanci.
Ni kawai zargi nake matan ka ne suke haɗa min tugu a gurin ta ne, sun san ba ta so na. Shi yasa kawai suke gaggaya mata maganganu take zuwa tana ci min mutunci. Ni kawai ka taimaka min.
Ki haƙuri, zan maganin abu. Ki daina kuka, ki haƙuri.
Gaskiya Nabila, yaƙi fa da muke da mutumin na ya kamata mu zubar da makaminmu domin ba nasara za mu ci ba.
Hakin gaji kenan.
Ba gajiya na yi ba. Na dai gano ga baki ɗaya maganganun yarinyar nan akwai ƙarya a ciki. Domin Ahmed ba zai taɓa keɓewa da wata mace ba. Ya kamata idan an zo an faɗi magana a kansa mu dinga duba kafin mu yanke hukunci.
Gaskiya ne kuma, amma yanzu ta wani hanya za mu bullo mishi? Kina gani fa saboda ya sabuwa amarya ji wulakancin da yake mana.
Rashin mutuncin da muke masa daga farko, Nabila, shi ya jawo. Domin ba ma halin Ahmed ba ne wai dan ya ne ya auri wata macen ya walakanta wata. Baya irin wannan halin. Kuma duk irin haƙurin da kika ga yana yi da ni ina ta masa rashin mutunci yana jurewa akan magana aurenki, ya san cewa shine ba shi da gaskiya. Shi yasa duk abin da nake masa yake ɗaga min kafa a kai. Amma yanzu da ya san cewa shine yake da gaskiya, ba zai taɓa ɗaga mana kafa ba. Duk abin da muka yi laifin mu zai gani, kuma ya dinga mana kenan ba zai fasa ba. Kawai abin da za mu yi shine mu lallaɓa shi, mu roƙe shi ya je ya dawo da ita gidan nan mu zauna zaman lafiya.
Shikenan kuwa.
In ba haka ba fa wahala za mu ta sha.
Sosai ma kuwa.
Alaikum salam. Sanda dawo.
Sanda zuwa.
Yawa, sannun ku. Amma gaskiya hanyar da kuka biyo ba mai bullewa ba ce. Bai kamata ku je ku kai ƙarar Jamila wajen Hajiya har ku haɗa su ba.
A'a. Ahmad, mu ba mu zuga Hajiya ba. Kawai mun je dai mun kai ƙaranka ne wajen Hajiya. Saboda tun da ka koma gidan Jamila baka saka kafanka a cikin gidan nan ba.
Me zan zo in yi a gidan nan? Idan kuna faɗa a tsakaninku, al'amarin ba daɗi, ba kwanciyar hankali. Sannan kuma idan kuka haɗa kanku, bala'in ma ya fi yawa. To me zan zo muku?
Ahmad, dan Allah wannan ya wuce, kai haƙuri. Wallahi mun daina.
Wannan wata sabuwar ƙullalliyar kuka sake zuwa da ita, wani makirci ne sabo.
Ahmad kenan. Wallahi na rantse maka ba makirci ba ne. In dai ka shirya zaman lafiya a cikin gidan nan, mu ma mun shirya.
Shikenan. Idan kin ce haka zan yadda, Sakina. Amma daga baya idan ku sake bijirwa da wani abun, wallahi wallahi abin da zan muku ba ku ji daɗi ba. Ke kuma ya tana zana magana kin yi shiru ki ce komai ba.
To me zan ji bayan duk abin da zan faɗa ta riga ta gama faɗan su.
Shikenan. To yanzu saura babban aikin da yake gabana.
Wani babban aiki ne kuma a gaban ka?
Daidaita tsakanin Jamila da Hajiya ba.
In dai wannan ne ai ba wata matsala ba ne, Ahmad.
Kamar ya ba wata matsala ba ce?
Ha, to addu'a ce kawai. In ka dage da addu'a ka nuna wa Hajiya matsayin Jamila, ka nuna mata wace ce Jamila. Ita kuma Jamila ta daina ƙoƙarin cewa lalle sai ta mallake ka. Kakan aka yi haka sai a zauna lafiya.
Ba damuwa, insha Allah zan yi haka.
To, Allah ya sa.
Jamila da Sakina kenan, iyayen rikici.
Da ne.
Ye? Yawa eh.